A ranar 13 ga Maris 1979, shugaban mulkin sojan Najeriya Janar Olusegun Obasanjo ya ƙaddamar da katin ɗan ƙasa na farko. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. Domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 13 ga watan Maris na shekarar 1979, shugaban mulkin sojan Najeriya Janar Olusegun Obasanjo ya ƙaddamar da katin ɗan ƙasa. Sai dai fa tun bayan da aka baiwa shugaban ƙasar da mataimakinsa Janar Shehu Musa Yar'adua da wasu tsirarin ministoci, sai aikin ya turje. Wannan ta sa gwamnatin sojin Janar Obasanjo ta samar da dokar kafa Directorate of National Civil Registration, DNCR, wato hukumar yi wa 'yan ƙasa rajista ƙarƙashin ma'aikatar harkokin cikin gida a ranar 1 ga Satumban 1979. Dokar ta tanadi raba duk ɗan Najeriya da ya kai shekaru 18 zuwa sama katin shaidar zama ɗan ƙasa. An kuma ƙiyasta za a kashe dalar Amurka miliyan 16 wurin tabbatar da wannan aikin. Amma tun daga wannan lokacin sai katin ɗan ƙasa ya zama wata mazarara ta fitar da dukiyar al'ummar Najeriya ba tare da samun biyan buƙata ba. Domin kuwa bayan da soji suka miƙa mulki ga farar hula, shugaban ƙasa Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari ya ƙwace kwangilar ya sake tallata ta. Abin mamaki, shi dai kamfanin Avant Inc. na Amurka, wanda Obasanjo ya baiwa kwangilar da farko, shi ne ya ƙara samun nasarar karɓar kwangilar tare da haɗin gwiwar wani kamfani ɗan Najeriya a shekarar 1982 bisa farashin naira miliyan 56. Zuwa ƙarshen 1983 ne kuma, sakamakon karyewar darajar naira, farashin kwangilar ya koma naira miliyan 90. A daidai lokacin ne soji suka yi juyin mulki. Gwamnatin Buhari da Idiagbon sai ta soke kwangilar ta kuma rushe tsarin rajistar 'yan ƙasar. Bayan da Janar Babangida ya kifar da wannan gwamnatin, sai ya ce ba daidai ba ne a soke kwangilar, bayan tuni an biya kamfanin naira miliyan 90, kuma ya sayi kwamfutocin da za a yi aikin, an jibge su a ƙasar Faransa suna jiran a kawo su Najeriya. Da haka ya sake ba da sabuwar kwangilar samar da katin ɗan ƙasa ga kamfanin Afro Continental tare da ba shi wa'adin watanni 9 ya kammala aikin. Sai dai kuma kash, tsawon shekaru 8 da gwamnatin Janar Babangida ta yi bisa mulkin Najeriya, wannan aiki bai samu ba. Bayan da Babangida ya miƙa mulki ga gwamnatin riƙon ƙwarya, shugaban Ernest Shonekan ya sake ba da kwangilar aikin. Amma kafin a fara komai, Janar Sani Abacha ya karɓi ragaman mulki. Shi ma Janar Abacha ya soke kwangilar, ya ce babu buƙatar tsarin. A bayan shekaru 5, Allah ya wa Janar Abacha rasuwa kan kujerar mulki. Shugaban mulkin sojin da ya gaje shi, Janar Abdulsalami Alhaji Abubakar, sai ya karkaɗe takardun shirin, ya ce a sake sabon lale, tunda dai an riga an yi asarar kuɗin da aka ɓatar a baya. A shekarar 1998 ya baiwa kamfanin Chams Nigeria Limited kwangilar aikin kan farashin dala miliyan 38,400. Nan ma dai haƙa bata cimma ruwa ba. Sai a shekarar 2001 shugaban mulkin farar hula Chief Olusegun Obasanjo, wanda shi ne ya fara ƙaddamar da aikin a 1979, ya sake ba da kwangila ga kamfanin Sagem na Faransa kan kuɗi dalar Amurka miliyan 214. A wannan karan ma an sake yin katin, har fiye da 'yan Najeriya miliyan 30 suka yi rajista. Sai dai aikin bai gamsar da mahukunta ba. Dangane da haka ne ma aka tuhumi wasu ministocin da karɓar na goro da ya kai dala miliyan 2. Ministocin sun haɗa da Sunday Afolabi, Muhammad Shata da Hussaini Okanga. A shekarar 2007 shugaba Obasanjo ya kafa hukumar National Identity Management Commission, NIMC, domin maye gurbin DNCR wurin kula da samar da katin ɗan ƙasa. Shugaban ƙasar da ya gaje shi, Alhaji Umar Yar'adua, bai ɗora ba akan wannan aiki. Sai da mataimakinsa Dr. Goodluck Jonathan ya gaje shi bayan rasuwarsa a shekarar 2010, ya ware hukumar naira biliyan 30 domin aiwatar da aikin cikin shekaru 3. Shi ma dai har ya kammala wa'adin mulkinsa katin ɗan ƙasa bai tabbata a hannun 'yan Najeriya ba. Sai da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari mai ritaya da ta karɓa a shekarar 2015 ta mayar da hukumar NIMC ƙarƙashin ma'aikatar sadarwa da tattalin arzikin intanet a shekarar 2020 aka samu bakin zaren. Ko a nan ma sai da aka haƙura da katin ɗan ƙasa aka musanya shi da lambar ɗan ƙasa, wato National Identification Number, NIN. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.